Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Shahararren malami Dr. Idris ya fito ya yi waɗansu maganganu waɗanda suka girgiza mutane ƙwarai da gaske, yayin da ya ɗau 'yan fim gabaki ɗayansu ya musu wankin babban bargo. A cikin maudu'insa na farko a cikin irin abubuwan da yake faɗa, ya ce lallai babu shakka a nan ne za ka gane cewa ƙarshen duniya ta zo, yayin da za a ga 'yan fim suna ta haɗari suna mutuwa, duba da cewa abubuwan da suke yi san ba abu ba ne waɗanda suke sun dace. Sun zo sun cusa kansu siyasa, haka zalika suna irin waɗansu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Ya kuma ƙara da cewa waɗannan irin abubuwa da 'yan fim suke yi kwata-kwata abubuwa ne waɗanda suke a addinance ma addini ya haramta su. Wannan kuma su ne nan suka ɗauka ya zama ɗabi'ar su waɗannan abubuwa da addinin ya haramta. Yayin da yake lissafo irin wasu abubuwa da suke yi, ya ce duk wani malami da zai fito ya wa ɗan fim magana to babu shakka zai zage shi. Ɗan fim ko kuma kunyan malamin nan baya ji a bisa cewa malamai su ne nan magada annabawa. Kawai su 'yan fim sun zama kamar marasa addini ne, sun zama kamar bakatatan waɗanda babu ruwansu da addini, wanda kuma suna cikin addinin musulunci. Kaga kenan addinin kenan baya masa amfani. Yayin da yake ta caccaka su har ya irin lissafo irin malaman da suka zaga a rayuwarsu. Yayin da ya fara da cewa sun zagi Daurawa, haka zalika duk waɗansu manyan malamai da suke na ɓangaren Izala sun fito sun zazzage su, sun masu wankin babban riga. Duk malamin da ya ce zai fito ya yi bayani akan yan fim to lallai babu shakka fa ba zai wanye kalau ba. Za su fito su yi mai zagi ta uwa ta uba, za su zage shi ta bis. Lalle babu shakka wannan malami gama bayanin sa ke da wuya wani sai ya ƙara mayan mai da martani kuma da irin zagin da yake gudu a mai. Wannan ne ya ƙara sa malamin ya ƙara fitowa fili ya ƙara yin waɗansu maganganun a wannan lokaci. Ya ce ko da shi mutum ya zage shi babu shakka ba zai damu ba, duba da cewa rayuwa da kake gani akwai irin nata ƙalubalen. Haka zalika idan dai Allah subhanahu wata'ala ya sa ka samu damar da ka buɗe baki ka zage shi, to babu shakka Allah ne ya kaddara hakan. Haka zalika ka wanke mai waɗansu zunubai ne da suke tattare da shi, tunda shi ma ko da yake malami ba zai rasa zunubi ba a rayuwarsa ta duniya. Duk wanda kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi, shi ya san dan menene ya yi shi, kuma shi ya san muhimmancinsa a rayuwa, kuma shi ya san menene abin da ya sa ya yi shi ɗin. Ni Allah ya yi ne don in faɗa muku gaskiya, ko kuma Allah ya yi ku ne don in faɗa muku gaskiya ku zage ni. Wannan ba wani abu ba ne, wannan abu ne waɗanda ku kuke sa kanku. Kuma idan dai har ka sa kanka wajen ganin cewa aikata ɓarna shine aikin ka, to babu shakka ka je ka aikata ɗin, ni dai ko a gabana wannan ba wani abu ba ne in bacin kaddara ta rayuwa. Wannan maganganu nashi ke da wuya fa 'yan fim ɗin suka hau kansa, duba da cewa da ya sa ma hoton 'yan fim ɗin a gabansa yake wannan wa'azi, yayin da 'yan fim ɗin suke ganin kamar cewa kawai yana nema ya zuban musu da kima ne da mutunci da daraja, kuma suna cewa baƙin ciki ne da ganin ƙyashi. Idan ba dan haka ɗin ba ne to menene abin da ya dame su da shi? Duba da cewa kowa akwai hanyar cin abincinsa da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa, kuma wa man kaddara Allah hakan kaddari shi. Da zai ce haka kowane ɗan fim ne ya zama lalatacce, shin a cikin malaman ba akwai lalatattu ba? Menene yasa ba zai fara tsayawa ya duba matsalar gida ba? Matsalar gida kuwa ita ce ta cikin gidansu na malamai. Ya fara gamawa da wannan matsalar sannan ya tsallako kan mu 'yan fim. Amma kuma zai zo yana cewa waɗansu duk wata hanyar lalacewa 'yan fim ne suke haifar da ita. Wannan ba adalci ba ne. Haka zalika idan dai har ya ce zai mana hakan to babu shakka mu ma mun sa kafar wando ɗaya da shi, tunda ba yana mana wa'azin ba ne dan Allah da Annabi. Takamaiman bai fito wani laifi guda ɗaya ba wanda zai ce 'yan fim ɗin sun aikata masa ko kuma sun aikata wa addini, da har yake da bakin da zai zo ya kare martabar su malaman su na Izala yana cewa muna zagin su. Kuma ya ƙara da cewa in dai malamin Izala ne na gaskiya to babu shakka ba za a gan shi a cikin harkar fim ba, duba da cewa ya san fim ɗin ba hanya ba ce wacce take ɗorarriya har abada, wacce take idan dai har ma ka bita to babu shakka za ka sha wahala a ranar gobe kiyama. To kaga kenan ya kira da 'yan fim kawai waɗanda suke ba za su dace ba. To wannan kalma ƙwarai da gaske ta bawa 'yan fim haushi, haka zalika sun ɗauke ta sun sa ta a ma'auni wanda suke ganin cewa idan sun auna yana nema kawai ya kira su da kafirai ne, kuma ya ma kira su da kafirai ɗin kai tsaye, wanda su kuma suna ganin ba za su lamunta ba. To wannan rigima kullum huruwa take, maimakon ta yi ƙasa ga hinan ba tana ta ruruwa. Wannan malami zai ce to da ya sani shi ma da bai taɓo sun ba, yayin da su ma a ɓangaren nasu suke ganin cewa ya masa abin da ba daidai ba. To Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, domin ƙara kawo muku ci gaban wannan al'amari ya ta kaya. Wannan malami ya janye wannan batu nasa ne akan 'yan fim, ko kuma su 'yan fim ɗin ne suke nema su kai gaci ga irin cin mutuncin da suka yi ƙudurin niyyar yi mai, duba da cewa shi ma ya fito ne a nasa ɗaukar ya ci musu mutunci, shi kuma yana ganin cewa gaskiya ya gaya musu. To don warware wannan ƙulla-ƙulla, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.